Ranar Litinin safiya ta fito da haske. Iskar hunturu tana busawa, bishiyoyi sun fe. A harabar jami'a ɗalibai sai kai komo suke. But for Nusaiba, her whole life was about to change. 17 years old, a beauty so divine. Every time she walks, like a star she shines. Fair complexion, eyes full of peace and grace. Zuciyarta cike da alheri, she has a beautiful face. Oh Nusaiba, yarinya mai tarbiyya. Sky blue hijab, tana tafiya da lafiya. Love is in the air, jami'ar ilimi. But a secret is waiting, a boy named Muhammad na jiran sanyinki. Tana tafiya da Rabbi, twarta mai hira da dariya. Nusaiba yau kin yi kyau, Rabbi ke fada da gaskiya. Sai ga wani saurayi ya taho da sauri babu shiri. He was carrying books, yana tafiya cikin hanzari. Suddenly a book slipped and fell right to the floor, near Nusaiba's feet, right at love's open door. He said, "Yi hakuri," with a voice so deep and calm. She picked up the book and time stood still like a charm. Idanu sun haɗu, wani abu ya ratsa jiki. Saurayi mai kamala, fuskarsa cike da haske na kirki. Shi ɗalibi ne mai neman ilimi da buri. He smiled and said, "My name is Yusuf, babu tsoro ko juri." Yusuf is not rich, his father is just a teacher. His mother does tailoring, a hard-working creature. But Yusuf has a dream to be a lawyer so great. Kullum tunanin Nusaiba ne, he's thinking of his fate. Ita ma Nusaiba tunani ya fada mata. Ko tana cin abinci, fuskar Yusuf ce a ranta. Mummy ta ce, "Nusaiba, me yasa kike yi shiru kwanan nan?" She looked down and smiled, "Babu komai Mummy, soyayya ta fara dukan nan." They became close friends, meeting under the mango tree, reading in the library, as happy as can be. When she is sick, he worries from the depth of his soul. His words make her smile, he makes her feel whole. Wata rana da yamma iska tana kaɗa hijabi. Rana na shirin faɗuwa, lokacin lecture sun fita lissafi. Yusuf ya kalle ta ya ce, "Nusaiba, listen to me. Kin ji cewa mutum zai iya zama farin cikin wani?" She smiled with shyness and gently whispered, "No." He stepped a little closer and let his feelings flow. "You are my happiness, tun ranar da na ganki. I am in love with you. Ke ce burin zuciyata tun farko." Zuciyarta ta buga kamar ruwan sama mai daɗi. Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ni ma ina son ka da ladabi." Yusuf ya ce, "Me kika ce?" Yana murna da gadarin ji. They felt so happy, ba su san abin da ke tafe a ɓoye ba na bakin jini. But wait, a shadow is rising in the dark of the night. A dangerous secret is coming to block the light. Another man is coming to put her heart in suspense. His name is Muhammad, a love story so intense. A wani wuri mai duhu, wani mutum ne ke zaune. Yana kallon hoton Nusaiba, yana murmushin tsoratarwa na nune. Ya ce, "A ƙarshe na san ki Nusaiba, 'yar lele." Uwarsa ta yi ƙara ya ce, "Ku fara bibiyar ta daga gobe."
Waye wannan mutumin? What does he really want? Me yasa yake son ya sanya rayuwarta cikin laulayi? Don't miss the next chapter, labarin yana da zafi. Babi na biyu yana tafe. Nusaibah love story is just beginning.